Ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah shi tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuka sani, wanda duk ya yarda da Allah, ya maida al'amarinsa ga Allah, to Allah ya isa masa. Wannan abu da muka zo, hakki muka zo nema, hakkinmu ne muka zo nema, kuma babu shakka mun zo kotu, mun nemi kotu ta ba mu kariya. Kariya nan da kotu ta bayar, kamar yadda kowa ya sani, doka ce ta yi, ta ce a tsaya a inda ake, a maintaining status quo, kowa ya koma a inda yake, meaning duk sarakunan nan guda biyar suna nan a matsayinsu. Kotu ta ce a tsaya a haka har sai ta ji ranar da za a zo ta ba da hukunci a kan cewa ko ma tana da hurumin jin wannan shari'a ko ba ta da shi, amma a tsaya inda ake. Mu muka je muka kai wannan doka ga gwamnati. Belief na wanda yake mai aika wannan ma'aikacin wannan kotu ya je ya kai gidan gwamnati, aka hana shi. Ya zo ya tabbatar, ya kai ya affidavit, ya tabbatar da wannan. Sannan gwamna washe gari da kansa yake cewa ya ji wannan oda, har ma mai shari'a baya Najeriya. Wannan ya nuna cewa gwamna ya ji wannan doka da aka yi, amma ya ci gaba da, saboda ƙarfin mulki, ya yi abin da yake so. Wanda duk ya yi abin da yake so, to zai ga abin da baya so. Shi ne doka. Kuma babu wani mutum a duniya da ya fi ƙarfin doka. Daga kan shugaban ƙasa zuwa ƙasa, duk doka ce ta sai da mu. Saboda haka a kanta muke. Kuma wannan abu da aka yi, kamar yadda na faɗa a baya, ba a taɓa haka a duniya ba. A yadda aka san shi a mu a arewa nan, babu wani abu da muka sani da ya wuce wannan. Amma rana ɗaya ku zo ku yi law, ku ce kun ba wa mai martaba sarkin Kano awa 24 ya fita daga gidansa. Ko gidan haya kake, a baka wata 3 a ce ka fita. Ballantana mutum da 'ya'yansa da iyalinsa da komai nasa yana gida, ya tafi aiki, kan ya dawo wani waye doka, shi yana da ƙarfin doka, ice ya fita daga gidansa. To wannan rashin adalci ne wanda Allah ba zai bar shi ba. Sannan kuma suka ba su, su da kansu suka ba shi awa 24 ya fita daga gidan nan. Sai ka ce lokacin soja. Awa 24 ba ta zo ba, suka shiga gidan. Kai ko amarya aka yi, ƙarfe 9 ake kai ta gida, amma shi aka ɗauki wannan amaryar sarkin aka kai shi ƙarfe 2:30 na dare. To idan abin gaskiya ne, don me ba za a yi da rana ba? Ai an taɓa naɗa shi, ba da rana aka kai shi ba? Menene dalilin da za su kai sarki cikin dare? Wannan muna ganin ya kamata su dinga tunani, a dinga jin tsoron Allah akan al'amura, domin duk gaba ɗaya ga Allah za mu koma. Kuma duk wanda ya yi wani abu saɓanin abin da yake na shari'a, to Allah za mu gaya wa. Wannan rigar, wannan kaga wannan rigar nan da ka ganta a bayar wannan limamin limaman duniya kaf Sudais, wannan ita ya sa ya yi hukunci, shine ƙarshen abin da ya yi a rayuwarsa a wancan azumi. Wannan a baya da gani ta saki, shi sa ma na so na sako ta saboda neman tabariki. Kuma gashi Allah ya amsa. Allah ya amsa. To a ji tsoron Allah. Salama.